A Opay Bank sun fara wato satawa mutane kuɗi daga cikin akawun ɗinsu, sun fara cirarwa mutane kuɗi ba tare da sun sani ba. Ba ma iya Opay ba, har da sauran bankuna irin su Moniepoint, PalmPay da kuma sauran online bank wanda suna cirewa mutane kuɗi ba tare da sun sani ba. Zan so don girman Allah, don darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ku yi min sharing ɗin wannan bidiyon domin ya je kunnen waɗanda ba su sani ba. In dai har ka san kana da wato online bank, ka tsaya ka saurari bidiyon nan yadda za ka san wato me yake faruwa a 'yan kwanakin nan. A 'yan kwanakin nan wato mutane da dama suna cewa ana cira musu kuɗi daga cikin wato akawun nasu, musamman Opay ko Moniepoint. Wato akwai abubuwan da suke faruwa wanda su suka sa aka ciri wannan kuɗin. A zahirin gaskiya, duk wanda kaga an cira mar kuɗi a cikin akawun nasa, PalmPay, Moniepoint, Opay da dai sauran dukan wasu online bank, abu biyu ne nan, musamman a 'yan kwanakin nan yadda na ga abun yana ɗan wato ya mutsa hazo. Abu biyu ne nan za su sa a cira ma kuɗi. Domin kuwa su bankuna, musamman bankin Opay, ni ina ɗaya daga cikin wato agent na wato Opay wanda na buɗe wa mutane bankuna aƙalla sun haura 1000, wanda ni ba zan so wato in ga irin wannan abubuwan suna faruwa kuma in ja baki in shiru ba. Wato ba a cirarwa mutum kuɗi daga cikin bankinsa ba tare da ya ba da izini ba, ba tare kuma da wani dalili ba. Dalili biyu ne suka sa wato mutane a 'yan kwanaki biyun nan ake cire musu kuɗi. Dalili na farko shine akwai tallace-tallace da ake turo muku a cikin waya, wasu ban san me ba, za su je su yi subscribing. Wannan dalilin ya sa matuƙar ka yi subscribing na tallace-tallacen da ake yi, ka yi su da yawa, to dole za su cira ma kuɗi saboda ka riga da ka yi subscribing na wannan tallace-tallacen da ake yi daga cikin wato app ɗinku na Opay. Sannan kuma dalili na biyu wanda ya sa ake cirewa mutane kuɗi shine akwai wani program da suka yi tun lokacin corona wanda sun ba da loan na kuɗi, sun ba da loan na kuɗaɗe da dama ga wasu mutane, wanda sun ba da basussuka na wato kuɗaɗe ga wasu mutane, wanda har yanzu kuma waɗannan mutanen ba su biya wannan bashin ba. To sai dai a wannan ɗan lokutan suna ta bi suna ciccire wato kuɗaɗen. Idan har ka san ka ci wannan bashin, in dai ka ci wannan bashin, to tabbas dole za su bi ka, za su yi tracking ɗin wato BVN naka, ko da ka kulle bankin ka na online bank ko kuma ka koma wani bankin ka bar wannan bankin saboda ka ci bashi, to za su yi tracking ɗin wannan BVN naka, za su je wannan bankin naka wanda ka canja su cire wannan kuɗin. Domin kowa ya sani ko uban waye ya ci bashin banki bai ci a banza ba, sai ya biya. To waɗannan dalilan su suke sawa wato Opay Bank ko kuma Moniepoint ko kuma wani bankin suke cirar kuɗi daga cikin akawun ɗinku. Matuƙar ka ci loan, kana tunanin ka ma manta, har ma ka manta, ko kuma kana tunanin ka ci banza, to baka ci banza ba, domin kuwa dole ne sai ka biya su. To shi yasa wato a 'yan kwanakin nan suke cirewa mutane kuɗi. To in dai ka san ka ci wannan loan ɗin, to dole ne sai ka biya. Idan ma baka biya ba, za su bi ka, za su yi wato tracking naka ta BVN su cire ma wannan kuɗin. Ko kuma idan har suna tura ma tallace-tallace, kowa ya sani wato in dai kana da Opay app, za su suna tallace, suna yawan tura ma da message na tallace-tallace. To in dai kai wannan subscriber ɗin, to dole za su cire ma kuɗi. Sannan kuma abin da ya sa wato mutane suke ta yaɗa abun, wannan kaji yana waye wannan, wannan kaji yana wannan, mutane suna ta yaɗa abun. Wato idan aka yi wa mutum ɗaya, aka cire wa mutum ɗaya, ana cirewa mutum ɗaya, idan ya bi abin ya sa a social media kamar TikTok, sai ga wasu ana ta reposting, wani ya fito ya ce ana cire kaza, ana cire kaza, sai ka ji wato wasu ma sun ɗauka ana yin kaza, ana yin kaza. To a haka abubuwan kuma shi wanda yake baka wannan labarin fa ba zai bayyana maka cewar shi gashi an ɗauka mar ba, sai dai ya ce ya ji an ce wane ya ce an cire mar kuɗi daga cikin akawun nasa. To kuma idan shi wancan wanan ka bibiye shi, ya ci loan ko kuma ya yi subscribe a tallace-tallacen da suke turowa. To waɗannan su ne dalilan da yasa ake cire kuɗi daga cikin akawun, ake cire muku kuɗi daga cikin akawun waɗanda ake cire musu kenan. Sannan kuma idan baka ci bashi ba, babu wani abun da ka ci, kama kwantar da hankalinka. Babu yanda za a yi kamfanin Opay ko kuma bankin Opay ko Moniepoint ko kuma wani bankin ya cire maka kuɗi ba tare da ka sani ba. Babu wannan dalilin. A hanya biyun nan ita ce kawai ta sa ake cire kuɗi. Wanda a 'yan kwanakin nan daga shekaran jiya zuwa jiya har zuwa yau an cire wa mutane kuɗi. To waɗanda suka ci wancan basussukan ne Na baya kenan tun lokacin corona COVID-19, sannan kuma da waɗanda suka yi subscriber na tallace-tallace, su ne kawai dalilin da yasa ake cire kuɗi. Amma da na ga abubuwan, wato mutane wasu sun tayar da hankalinsu, daga ƙananan har manyan, suna ana cirewa mutane kuɗi a cikin akawun nasu, bari su sauri su cire ko kuma ya za a yi. Babu wannan. In dai har ka san baka ci bashi ba, ka kwantar da hankalinka, babu yanda za a yi su cira maka kuɗi daga cikin akawun naka, babu ma wannan. In dai har bankin Opay zai cire ma kuɗi daga cikin bankinka, to sai da izininka, sannan kuma sai dai idan ka amince ko kuma ka bi wata hanyar wacce dole ne sun cire ma wannan kuɗin. To wannan dai shine abubuwan da suke faruwa. Ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyon, wanda ba su gani ba su gani domin hankalinsu ya kwanta. Allah ya sa mu dace.